Duk wanda yake waƙa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari, idan ka cire Murtala Sule Garo, shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje. To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani.
A hukumance ba a tuntuɓe ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau ɗin?
Ai gidana dai a jihar Kano, ko me aka ce, ko akan wayan nefa na yi shi, to na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi ƙarfin doka ba, ban fi ƙarfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba.
Shin wace waƙa ce ka ci mutuncin Ganduje?
A ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waƙa APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmad Bola ba su ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A baya-bayan nan ana ta cece-kuce tare da murza gashin baki a siyasar jihar Kano da ma arewacin Najeriya dangane da menene Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, zai ce bayan wasu bayanai da wata takaddama da ake cewa ta faru a baya-bayan nan. Da haka ne muka gayyato muku shi domin jin halin da ake ciki da ma wasu tambayoyi da za su biyo baya. Haji Dauda, barka da shigowa cikin tattaunawar tamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu da kallonmu na wannan kafa ta sadarwa mai albarka, muna muku fatan alkhairi, jinjina ga magoya baya. Ina kuma ƙara ba da haƙuri akan an ji na yi shiru ban ce komai ba. To ka san an ce wani lokacin an ce shiru ma magana ce.
To haka, to bari mu fara tattaunawar kai tsaye. Haji Dauda Kahutu Rarara, wasu suna cewa sakamakon abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, wasu suna cewa kamar ka ma fita daga cikin jam'iyyar APC ko za ka yi wa jam'iyyar APC wato ungulu da kan zabo. Me ya abin yake ne?
In bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro, wani ma ba a san ya je ba. Amma idan Rarara ya je za a ce ya je. Idan bai je ba za a ce bai je ba. Sai dai idan ban so a ganni ba ko kuma daman ba tare ne kai ni ba. To kaga wannan ba wani abu ba ne. Me aka ce, duk Bahaushe zai fahimci abin da nake nufi. Ma'ana ni ina jam'iyyar APC, da na bar APC da ka ji labari.
To wanne hali ake ciki dangane da takaddamar da ke tsakaninka da gwamnatin jihar Kano?
A'a, ni ba wani takaddama ko wani magana ce ta ni na ce ina yin Sha'aban Sharaɗa. Shine waɗanda suke zige-zige suna magana suna cewa kamar yadda ka faɗa ba sa son angulu da kan zabo, dole ne sai na dawo na yi APC sak ko na yi kaza. To mu ɗin nan mu muka yi ma'aikata, ba zan ce ni ba, amma mai girma shugaban ƙasa shi kawo magana sak, kuma da yawa sak nan ta kawo mana saka karu da yawa. To kaga saboda haka a wannan gabar ya kamata mu duba mu ga menene ya dace, me kuma ya cancanta a yi. Duk wanda ya cancanta, ina bin Asiwaju saboda dalilai da yawa waɗanda ya yi abubuwa da yawa waɗanda an gani, waɗanda kuma muna sa rai idan ya ci zaɓe zai yi abubuwan da suka fi wanda ya baya. To duk wanda zan ɗauka zan ɗauke saboda dalilan da zan tallata shi. Shi yasa ake cewa ni in zan yi za a sani, in ba zan yi ba za a sani ba. In ba zan yi ba za a sani. Saboda dole in dai zan yi zan tallata. To wannan tallan wanda zan tallata dole yana da hujjoji na tallata wane a matsayin ɗan takarata. Kano tana da buƙatar ɗan takara wanda zai tsaya da ƙafar shi.
Ana zargin ka da cin mutuncin gwamnatocin Kano da zarar suka kawo ƙarshe. Misali kamar Malam Ibrahim Shekarau da waƙar Malam ya ci kuɗin makamai da Tsula ya shiga tsila-tsila ta Kwankwaso, sai ta baya-bayan da ake ganin kamar ka ci zarafin Gwamna Ganduje.
Wasu suna ma cewa kamar salon ban kwana da gwamnatin gwamnonin Kano kenan da kake kenan, ko ya abin yake?
Wannan gaskiya shiftin gizo ne. Maganganu ne na ni mutumin karkara ne. Ba na raba kaina da ƙauye saboda ni na yi zaman karkara. Saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa. Saboda wani zubin ne magana ana cewa zambo, wani ce zaurance, wani ce to kuma da ita waƙa siyasa duk lokacin da zaka ba da saƙo a siyasa sai ka ɗau hankalin mutane. To maganganun da mutum da bai fahimta ba zai tsaya tambaya akai ya fi tsayawa akan shi ya ji me ake nufi. Amma duk wanda zaka ji ya ce Rarara ya ce kaza ko Rarara ya ci ko ya zage ni, Hausa ta ce wani zubin ba a fahimta. In ne magana wani ba zai fahimci abin da ke cewa ba, sai ya ce a ai wannan wane ya zaga wa. Saboda ita waƙa siyasa musamman ni irin tawa, tunda ni darar siyasar nake yi, ni ba wani waƙar fim nake ko wata waƙa, a'a ina waƙar yabo ko waƙar faɗakarwa, amma a wannan gabar na fi yin waƙar siyasa direct, ko kuma an fi sani na da waƙar siyasa. Saboda ita waƙar siyasa kowa da ƙani zaka ma, in dai ka faɗi abin da wani bai fahimta ba, to kawai ya zama zargi, zargin zambo aka mun ko habaici aka mun ko zaurance aka mun. To wannan ba za ka raba jita-jita da wannan ba. Amma dai wallahi da wannan masu shaci faɗin mai girma Ali Ibrahim Shekarau, lokacin da muka zo ni bai ma san ni sosai ba, amma dai Allah ya sa na masa waƙoƙi guda biyu ko uku sun yi tasiri. Alhamdulillahi da aka zo aka ja layi, kaga layin mai gidana zan bi, har muka dawo gurin Kwankwaso, har muka dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da Ganduje kuma har gobe ni na tare da Ganduje, sai dai in shi ne ya ce baya da buƙatar tarayya ta da shi.
Shin yanzu ya alaƙar ka da Gwamna Ganduje? An san a kwanakin baya akwai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ma ya zo, shi Gwamna Ganduje ne ya ɗauki CD na waƙoƙin ka ya miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari a matsayin tsarabar jihar Kano.
Eh, to ni dai alaƙar mu wadda muke da ita tana nan. Saboda haka ka san akwai shedanci a cikin hidimar siyasa. Wani sai ya munafunci zai ci abinci. Yanzu nake gaya maka mawaƙa guda biyu sun haɗa kai ko kuma suna mitin ko kuma suna tattaunawa, ina Rarara yake da fili ko yake da gida a cikin Kano, a je a ce ma gwamna ya ƙwace gidan nan ko ya ƙwace filin nan ko ya rushe. Ka gane? To kaga wannan me aka ce shedanci ne. Saboda haka ni alaƙa ta da mai girma gwamna tana nan, kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan sai in shekara ko in wata shida ban haɗu da gwamna ba. Amma dai muna ma juna fatan alkhairi, wanda wannan gabar mun yi, na ce ni ba zan yi, mun zauna da shi, na ce ya ce in yi ɗan takarar shi, na ce ba zan yi ba. Ya ce me yasa? Na ce kai me yasa kake yin shi? Bai gaya min hujjar shi ba, ni ban gaya mai tawa ba. Ya ce dan me ba zan yi ba? Na ce kai dan me kace za ka yi? Da ya gaya min tashi ne mai gaya mai tawa. To haka ne muka tsaya, amma dai ni alaƙa ta da shi bata canza ba. Kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala, har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida. To gwamna ya rushe min gida saboda me?
To amma Rarara, duk da kana nuna alaƙa mai kyau tsakaninka da Gwamna Ganduje, Gwamna Ganduje ya ce ya tsaida Dr. Gawuna, Nasir Gawuna, kai kuma ka kawo wani ɗan takara da wato Honorable Sha'aban Sharaɗa, ka ce shi kake goyon baya. Wannan baya nunin cewa kenan kana son kadarar Gwamna Ganduje ko kimar Gwamna Ganduje a siyasance ta ja baya?
Sai ka gani ma inda za a mun adalci a wannan gabar, nawa ma ya kamata a bi. Ni dan takarar tawa, tunda ka gani na goyi bayan Ganduje, na ƙara goyon bayan Ganduje. Yanzu ya kamata tunda duk abin nan ɗaya muke yi da shi, taimake ni in taimake ka bakin gwargwado, saboda ba alfahari nake ba. Duk wani wanda zai ma Ganduje wahala, ko shi na fi shi wahala akan takarar shi. Rayuwa ta da rayuwar iyali na gaba ɗaya, in baka manta ba, da aka ce kafin a sa yan conclusive an fara kona gidana a cikin jihar Kano, kafin a sa yan conclusive an fara kona ofis ɗina. Duk me aka cewa duk da Allah ya kiyaye, duk wannan bai dame ni ba. Dan yanzu an ce za a rushe min gida, ba wannan ba ne. Saboda in na duba wancan me aka ce wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin, ai wannan nafila ce. Wannan magana ake me aka ce tsakanin ɗa da uba. Amma dai duk wanda yake waƙa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari, idan ka cire Murtala Sule Garo shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje. To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. To duk magana ce ta banza.
Wannan ya ce an rushe Marara gida, wani ya ce an ce gobe za a rushe, an ce kaza. Babu, na san mai girma gwamna ba yanda za a yi.
Amma maganar rusau ɗin, kai har yanzu an ce gidan naka ya bi ta magudanar, wato magudanar ruwa, hanyoyin ruwa ne haka, masu jita-jitar kamar a hukumance ba a tuntuɓe ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau ɗin?
Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan nefa na yi shi. To na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi ƙarfin doka ba, ban fi ƙarfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din. Gwamna ne ya gina da kanshi wannan gidan da nake ciki. Ni ma da na zo kawai dan renovating ne na gyara na shiga. Saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba ko an yi akan ruwa, saboda duk wa'inda gwamna yake sawa aiki wancan irin su ne da yau nan wanda suke ba da takarda, suke ba da approval da komai a wannan. Amma dai wannan ina
Shi gwamna Ganduje ne ya gina ya shi koko wani gwamna ne daban?
A wani gwamnan ne. Ni gidan da ake magana tun zamanin Oneya aka gina gidan. Kaku tun zamanin Oneya aka gina. Saboda haka ni ma da na zo a haka na saya, na ɗan gyaggyara, na ɗan ɗora bene, na ɗan yi yan matattakalar da zan riƙa hawa ina ɗan kwanciya. Saboda haka idan gwamna ya zo ya ce wannan gidan na Rarara bai zauna daidai ba, Ganduje zai ce wannan gidan na Rarara akan me aka ce akan ruwa yake. Iyalai na duka fitowa za su zo su kunna sai to baba ina za mu je yanzu? In ya rushe shi zai kai su, saboda kawai jikokin shi ne. Saboda haka magana ba wannan ina ƙara gaya maka ne saboda mutane da yawa suna kira na wai Allah ya sanya alkhairi an rushe gidanka. Na ce wallahi a'a, ba wanda ya rushe min gida, kuma ni na san Ganduje ko bana nan ba zai rushe min ba. Me ya ce a can baya sarkin gwamna ya rushe min guri, amma dai ba gidana ba ne. Ya rushe min guri wanda nake ginawa dan ina yin dan gurin ƙwallo da jim haka da dan wani guri, dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi. Ya turo aka rushe, wanda raina ya ɓaci sosai har a me aka ce a cikin abin da in an bani haƙuri nake faɗa har da shi, wanda shi silikin gwamna ne. Ya kamata in ci arzikin abu ɗaya kafin ya rushe gidan da awa 1 ko awa 2. Na kira shi a waya na ce an gaya min ka ba da approval za a je a rushe gidana, da gaske ne? Da gini na kenan. Ya ce a'a, ya ce a'a ba haka ba ne. Na ce da Allah in haka ne ka bani dama in rushe da kaina, da ka rushe min ka karya min mutunci na. Amma duk da haka ya je ya rushe. Amma da aka yi magana da duk wannan turawa zai ce ai haƙuri. Na ga Murtala, Murtala ya ce to kai haƙuri, wannan ba a daidai ba, amma dai in Allah yadda za a ɗauki mataki. To na haƙura. Wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi kukkulla abubuwan dan ban sani ba ko kila a cikin mawaƙan ne aka yi wannan. Saboda wannan karan na gaya maka, ina gaya maka wai ka nuna me aka ka duba yanayin namu. Yanzu mawaƙi na takara amma mawaƙa suna sarar shi. Dan fim yana takara, yan fim suna sarar shi. Producer na takara.
Yanzu kana nufin cewa kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yaɗa jita-jita kamar cikin mawaƙa ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida?
Eh to ai yanzu abin ma ya bar me aka ce ya bar kan zargi. Tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaƙan. Tunda akwai mawaƙa guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba. Ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili, ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba, kuma ban san nawa ne da ni ba. Ka gane? Dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me aka ce bai san nawa ba ne, ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana ba ne. Amma dai idan ka duba a ce mawaƙi ne zai ba da liket ko kuma yake neman liket, ina ne kadarar Rarara take mu je mu ce ma Ganduje ya rusa? Wannan mawaƙin kuma da inda mai aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi ɗan takarar gwamna shi baya nan. Ka gane? To amma dai ni abin da ke dubawa ne, wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta. Kan shi ke sara da kanshi.
To kai me kai musu?
Saboda ni dai Shi nake nima ni me aka ce nake neman ayat tambaya na wannan abin. Ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba, akan yan baya. Dan ni duk wanda suke maganar haka sai dai ikon Allah kuma. Amma ni a gaba nake suna baya, kuma gaban da nisa. Tunda har sun san na yi wannan, na yi ƙoƙari na mallaki wannan kadarorin, to ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba. Kuma haka Allah ya yi, kuma haka Allah ya tsara. To saboda haka ni tsoro na ga yan baya, kada su yi kofin da wa'annan abin da suke yi.
Ana ma zarge-zargen cewa kamar akwai wata waƙa da ka fito da ita kai wa shi gwamnan Kano bayan da kuka fara samun takaddama.
ba a sanya ka a wato kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ba. Ake cewa kamar ka yi masa waƙa har ka faɗi wasu kalamai haka. Shin wace waƙa ce ka ci mutuncin Ganduje?
A ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waƙa APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmad Bola ba su ba. Wannan waƙa ce na yi, amma ka san duk lokacin da za ka yi waƙa siyasa, ni na gaya maka ba na maimaita ba. Waƙa ta akwai maganganu, wasu kalmomi da zan iya fito da su wanda wani ba zai fahimci abin da nake nufi ba, to kawai sai ya ɗauki wata kalma sai ya ɗora a kan shi. To wanda ya ɗora wannan ba za ka hana shi don ba za ka dakatar da shi ba, saboda shi zuciya ta yadda wannan abin da wani ake ko da wani ake. Amma ni ba wallahi ba wani abu da na taɓa gwamna ko wani abu babu. Ai abin ya wuce wannan. Ai problem din wanda ma yake jikin gwamna idan zai taɓa ni mantawa yake yi. Ni da gwamna mu ne a sama, da ni da gwamna ɗin nan idan ka ni ne nan ni ne in ka miƙar da Ganduje ni nake kai tsawon shi. Saboda duk abin da aka taɓa Ganduje ni nake sa hannu in kare, ko nake sa kaina in kare, ko jikina. Saboda haka to duk wanda yake tsikari na ta ƙasa ko zai tsikare ni, to idan fa zan yi wudul wudul ya san wanda zan daka. Ka gane abin da nake nufi?
Me kenan? Me kenan magana?
Na ce ni yanzu ni da mai girma gwamna a jihar Kano, duk wannan dabbar da aka taho mu ne a sama. Idan an taɓa Ganduje ni zan fito in yi feleke in tsagargale in tare. Saboda haka ni ne tsawona ya kai inda yake, wanda duk wanda zai jeho wani abu zan buɗe ƙirjina, wanda zai taɓa zan ba da bayana. Saboda haka to wanda yake ƙasan, wanda yake can ƙasa yake dukan kafata, to ko dai ya ce, ko dai in ya sare min kafata in na faɗi, kaga masu jifan Ganduje sun samu dama kenan, ko kuma masu kawo sara, ko kuma idan yana tsikari na ina watsal-watsal, to ya san in ina watsal-watsal ya san wanda yake tabawa ba ni ke tabawa. Saboda garin watsal-watsal ban san kuma ta inda zan yi buge-buge ba kila. To kaga ina ganin masu duk wani mai ƙaunar Ganduje ya kamata ma kada ya mai aikata, kada ya ce zai soki Rarara ko zai taɓa Rarara akan wani abu. Saboda Rarara ɗan nan a gurin Ganduje shi in ka tambaye shi bai san iya nisan alaƙar mu ko zumuncin mu da Ganduje ba. Saboda ni kaɗai ɗin nan na gaya maka banda iyalan shi, ni kaɗai na ba da rayuwata, kuma ko iyalansa ba su yi abin da ne ba. So ni rayuwata na baya gaba ɗaya. Wa'inda su abin da suke yi su a ɓoye suke yi, ba a san suna yi ba. Ni kuma abin da nake na fili ne. Aka ce an ci zaɓe, na ce ƙarya ne, na ce ta leko ta laɓe. Na zo ne baban Augar Ganduje, na zo ne zama daram, baba Ganduje zama daram, na zo ne a kotun ma Ganduje ne. Duk waɗannan waƙoƙi ne waɗanda ba wani mawaƙi ko na siyasa ko na wani ɓangare da zai iya ɗauka wannan ragamai in ba ni ba. Saboda ni kawai na imani da Allah, na imani da wanda nake biyo wannan, muna tare da shi duk abin da ya same shi idan ban taimake shi ba a wannan gabar, to ba wani lokaci da iya taimakon shi. To ina ganin masu
To sai kuma aka ga kamar wani zai ce in ba rami me ya kawo rami, an ga cewa bayan da wannan takaddama ta kunno kai sai aka ganka ka faɗa a jihar Kaduna, an ganka da wasu 'yan takara ma ana tsammanin kamar ko ka fara kwashe ina ka koma Kaduna ne saboda Kano ta fara maka zafi.
A wallahi na je Kaduna, an gayyace ni Kaduna, ɗan takarar gwamna na Kaduna Malam Uba Sani ya gayyace ni, kuma na je, ya ce an ce yanda kake wannan magana an ce za a rushe mun gida, na ce a'a wallahi ba haka ba ne. Na ce ai ni na san Ganduje idan ma zai rushe mun gida to akwai abin da yake so gina mun, yana so ya ninka mun shi ne ko kuma ya bani abin da ya fi shi, amma dai ba zai rushe mun gida ba. Haka nan muka kuma a lokacin ma Asiwaju na gari, muka haɗu muka gaisa a gaba ɗayan mu, muka tattauna na menene ya kamata a fito da shi wanda zai taimaki arewa ko kuma ya taimaki wannan tafiya tamu ta APC a sama insha Allah.
To da kai maganar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato dan takarar shugaban ƙasa kenan na APC, da ya zo Kano kana cikin mutanen da suka tarbe sa koko dai ka koma gefe guda?
A ni lokacin bana Kano, na je gona saboda ina me aka ce ina aikin masara. To na je kuma washe garin na aka ce zuwan nashi na je Gombe, to na yi wani aiki. To a wannan gaban ne ina ganin shi ya zo Kano. To ni kuma daman ina da ɗan takara a Kano na ADP. To saboda haka idan na zo nan gurin Su suna tallar Asiwaju, suna tallar ɗan takararsu. Ni kuma ina tallar Asiwaju, ina tallar Malam Sha'aban. To kaga me aka ce, wasu masu irin shaidanci za su iya samun dama dole za su yi shaidanci a wannan gabar. To shine na ga wannan ba lallai ba ne, tunda lokacin da zan je Gombe ma na so in zo, amma dai na ce kawai bari in bari sai na je Abuja, ko kuma in na dawo na samu lokaci da zan je mu gaisa da shi Asiwajin.
To, da farko an fara sanya ka cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Bola Tinubu, daga baya kuma aka fito da jadawali babu sunanka. Kamar ya ka ji da cire sunanka da aka yi?
A daman ni ban ci a sa sunana ba, amma dai akwai mutanen da na bayar aka sa. Shi sa ne wata waƙa wanda ma ya ce a cire sunana, ni daman ban ce a sa sunana ba. Akwai wanda ya je ya ce sai an cire sunana saboda ina yin ADP a Kano. Wani mutum ne ya je ya ce lalle lalle sai an cire sunana, ko wani yaro ko wane ne haka, ya ce lalle lalle ba sa buƙata ta a cire sunana a Kano. Tunda ni daman kuma ba wai Kano aka sani ba, ani ina wakilta Arewa ne, in ma ban wakilta Najeriya ba, ni ina wakilta Arewa ne. Ka ko dan me yake cewa, dan bana layin Kano, dan bana layin ɗan takarar Kano, ba zai shafi Asiwaju ni a gurina ba. Sai dai su kuma abin da suke gani a su a ɓangaren su, dole za su ji haushi na ce, saboda duk lokacin da ka ce ba na son ɗan takarar wani, ɗan takarar wani nake so, to ka san shi ɗan siyasa ka zama abokin gaba a gurin shi. Ni ko ina ganin ba me yake ce ba abin gaba ba ne.
Wannan na nufin kenan duk da sunanka baya cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe, in an fara zagayawa jihohi daban-daban za a dinga ganin rana a wurin yaƙin neman zaɓen Tinubu kenan ko kuwa?
To wanda Allah ya ba da sunan shi kuma wa ake jiran ya ba da sunan shi? Ni da Allah ya ba da sunana tuntuni.
Ban gane ba.
To ai duk wanda bai san Jagaba ba, yanzu ya san Jagaba a bakin Rarara ne. Wanda bai san Asiwaju ba ya san Asiwaju a bakin Rarara. Ka gani, wanda bai san Asiwaju ya ci zaɓe na firamare ba, ya sani ne a bakin Rarara. Asiwaju Jagaba shine gaba, Allah shine gaba. Saboda haka duk wani abu da za a yanzu kaga ai kamar kwalliya ce, ka gane, kwalliya ce a jikin budurwa, in ba budurwa za ka ma kwalliya. To ina ganin wannan ni kawai ina gode ma Allah. Duk wanda ya zo ce zai yi wani dan zakalkalewar shi ko wani abu yanzu, to ai mutane suna gane ina me ake ce ina abu. Ai aiki ba da takarda ba, ai ba takarda ce ta nuna aikinka ba, aikinka shi zai nuna aikinka a cikin wannan hidimar.
Ni tambayar da nake, kamar har yanzu za a ci gaba da ganin ka cikin hidimar Tinubu ko dai tunda dai an fitar da sunanka kuma da sunan mutane shida da naka da ka bayar, za ka koma kana sa ido haka daga baya?
Alhamdulillahi, akwai waƙoƙi da na shirya kamar guda 13. Haka na ce zan yi kafin zaɓe in Allah yadda, saboda zan fito da nagartar shi, zan fito da abubuwan da yake shirin yayi, ina zan fito da abubuwan da yayi kafin a zo. Sannan an zo lokacin zaɓe kuma zan ma 'yan jam'iyyar mu kirari na me yake cewa na su zaɓi Asiwaju, dan Asiwaju zai yi abin da ba sa tunani. Wannan waƙoƙi da yawa kenan.
Wace jam'iyya Ka san kai kana da jam'iyyu ne guda biyu a iya cewa yanzu, wacce jam'iyyar ciki?
Eh, a to ai ni na yanzu in dai ba san zuciya za ka yi ba, ai muna magana Asiwaju ne yanzu. Magana Asiwaju, ina nan ina layin Asiwaju ko ina jihohin nan guda 18 ina layin Asiwaju, haka a Kano ma Asiwaju nake yi. Sai dai in Asiwaju ne ya ce baya da buƙata ta, ko kuma jami'ar APC ce ba ta da buƙata ta, to kuma wannan bayan da zan yi. Amma dai in dai muna nan muna tare da Asiwaju, ina yin Malam Shaban a Kano. Saboda haka duk inda ka sani za mu kai saƙo, ko za mu yaɗa saƙo, ko za mu ba da saƙo, ko za mu shigar da saƙo, to za mu shigar da shi. Kuma insha Allah kamar yadda muka saba shigarwa yana shiga, kamar yadda muka saba faɗa ana saurare, insha Allah na san masu saurare ba za su gaji da sauraron mu ba, don muna kawo musu abin da ya dace ko kuma ya cancanta, ko kuma abin da ba za su yi da na sani ba idan sun bi.
Amma kana ganin shi Asiwaju da mutanensa da ke Abuja, 'yan siyasa kenan, gaggagaggan 'yan siyasa na APC za su yi farin ciki da yadda a Kano ka ajiye jam'iyyar su ka ɗauki wata jam'iyya?
A ai ba ajiwa ne ba. Ani na ce a takarar gwamna ina yin Malam Sha'aban ne. Amma ai a Kano ma kaji na ce ai ni me aka ce ni Asiwaju nake a Kano. Kako yanzu ana cewa ina faɗa da wai ina faɗa da Ganduje. Ai idan na taimaki Asiwaju ce ai Ganduje na taimaka.
Akwai wasu da suke cewa akwai alamun za a shigo da wani tsari da Waƙoƙi irin naku na siyasa su ma sai an riƙa tace su a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shin ya kake kallon wannan tsari?
A'a, to ai daman komai a doka yake ai. Ni ai daman shi shugaban hukumar tace fina-finai ina ga zai shaide ni. Na yi waƙa bakin gwargwado ina kaiwa. Saboda haka abinda ba a fahimta ba, in an tambaye na fahimtar, shikenan. Wanda suka fahimta kuma shikenan. Ai daman magana waƙa ai ba wai cewa ake in ma duk ma wanda ya kai waƙar cewa ake abu da kaza ka faɗa me kake nufi. Saboda an ka fahimtar da su shikenan. Ai duk ma wanda suke cewa ba za su kai a tace ba ko su suke wahala kansu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.